A cewar rahoton na Hukumar Tsaro ta Farin Kaya wato DSS, ƙungiyar ISWAP ta fara gudanar da ayyuka irin na leƙen asiri akan wuraren da ba su da tsaro sosai, musamman ma a yankunan Irete Akoko da Oyin Akoko a ƙaramar hukumar Akoko North West da kuma garin Owo a jihar Ondo. Haka kuma an bayyana cewa wasu sassa na jihar Kogi na cikin wuraren da ake kyautata tsammani za a iya kaiwa hari a cikin lokaci mafi kusa. DSS ta buƙaci hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen sanya idanu da kuma ɗaukar matakan kariya domin hana faruwar hare-haren. Ta kuma shawarci al'umma da su kasance cikin shiri tare da bayar da rahoton duk wani motsi ko kuma wani mutum da ake zargi na da alaƙa da ta'addanci. Wannan gargaɗi na DSS dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara fuskantar barazanar tsaro a wasu sassan Najeriya, lamarin da ke ƙara jefa jama'a cikin fargaba da kuma rashin kwanciyar hankali. Sahura Usman, FVM Hausa International.